Akwai damammakin da za ka ɗauko yanzu ka kaɗa wani cikin dukiyar ka shi fara kasuwanci. Yana shiga cikin dukiyar nan ta ƙoƙarin zai shi durƙushe ka shi shiga da kyanai. Bai tsayawa shi tsaya shi tanada shi adana rayuwa ta shi a dole shi na cikin dukiyar wani bar shi har ɗinka manyan shaddodi, shi har raka manyan wayoyi, shi har kana manyan hullunoni, shi har sa takalmi masu tsada, turare masu tsada. Yau ka gane can ɗi, ka gane ga can ɗi, ka gane wanga hotunan, ka ga wancan hotunan. Kai da aka kai ka tsaya kula da dukiya ka gina kanka kuma ka ɗan samu inda ka dogara da kanka.
Shirin Inuwar Al'umma daga Amhar TV kuke kasancewa da shi tare da Maryam Musa Aliyu. Kuna iya kasancewa da tashar Amhar TV ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa. A yau muna tare da bakuncin Malam Hamidu, ɗaya daga cikin matasan jihar Sokoto, wanda aka fi sani da Aluta Malam. Nuhu Abubakar Dambuwa ya tattauna tare da Malam Hamidu, ga yadda tattaunawarsu ta kasance.
Idan an ka ce matashi, ana tunanin wani ɗan adam ne wanda ya faru daga shekaru na yaronta ya kai shekaru na balaga zuwa wasu shekaru da za a cewa ya san ya mallaki hankalin kai ne. Muna iya mu ce daga shekara ƙila 13 ko kuma 12 ya fara, ya fara, ya fara, ya fara matsayin shi na matashi ya tayi har ya kai kusan shekara 35, wasu na cewa har shekara 41 ana iya kaiwa. To mahangata da abin da aka ce ma matashi, ai ana so a ce matashi, ana tunanin a samu matashi mutum ne wanda ya san ciwon kai ne, mutum ne wanda yake yana da karatu, mutum ne wanda yake ya san ya kamata, mutum ne wanda yake yana da girmamawa, mutum ne wanda yake yana da mutuntawa, mutum ne wanda yake yana unhwana al'umma, ba wai cikin gidansu ɗaya ba, a'a, al'umma ma suna alfahari da shi ya na cewa lalle wanga namu na, ɗan mu na, kuma cikin mu yake. Wannan shine matashi.
To Malam Hamidu, matasa tsakanin jiya da yau, ya kake ganin bambancin su?
To ka san an ka ce a duk an kwana an ka tashi sai an samu bambanci. Inda an ka hito baka haɗa rayuwar matasan da an kai wancan lokaci da mu da muke yanzu. Tabbas akwai abubuwa da yawa waɗanda yake na alfanu na waɗanda yake sun yi mu cin gajiyarsu, kuma sun yi mu tsayawa su dubi abubuwa bisa ga tsanaki. Mu yanzu duk wata dama ta ci gaban rayuwa muna da ita, sai dai abin ban haushi shine mun kasa tsayawa mu dibi cewa waɗannan damammaki ɗin suna ya kamata su taimaka mana don rayuwar mu ta ci gaba. So gaskiya ina dibin matasa har yanzu muna da gyara sosai, duk da yake akwai abubuwan da ya kamata a ce ga su, ga su, ga su, ga an gani ga hili na ci gaban mu na, amma rashin tsayawa tunanin natsuwa da sa hankali ya sa ba mu iya tsaya mun ka fahimci waɗannan abubuwa ba. So matasa tsakanin jiya da yau, to ana iya cewa yau alhamdulillah, amma jiyan nan ita daban ce. To a wanga lamari abu na wanda yake kowane wuri ana samu ne. Sai dai in kana tuna magana da ta baya cewa duk wata dama da ya kamata a ce ga ta rayuwa ta ci gaba Allah ya kawo mana ita, amma matasa sun kasa tsayawa su dube shi. Ko siyasa za ka yi, in kai ta da tsarki, ka kyautata mutuntaka tsakaninka da kai da mutane, to za ka ci gajiyarta. In kasuwanci ka ɗauko wanda yake shi abin da matasan baya son ka riƙe mahi yawanci an yi karatu ana aiki amma kuma akwai kasuwanci ɗin. Ƙila na uwaye na wanda yake an bi ana zuwa ana bin iyaye a tai kasuwa, a ƙila noma na, a'a wani kasuwanci na na tireda aka yi, a ɗauka kayayyaki a ta wani wuri a kai, a kasuwanci na da aka yi gida ana yi. Za ka ga shi ya taimaka ma waɗannan matasa har son ka iya riƙe mutum 10 saka saman kansu, amma yau matashi ya kasa riƙe kai ne. Idan mun ka ɗauko a muharar sana'o'in da an na jiya, ƙila irin fawa da ka ɗauko da sauran abubuwa haka, har yanzu matasa suna irin waɗannan abubuwa ɗin. Kuma za ka ga wasu sun sa zamananci cikin yinsu, sun gyara abubuwa ta yadda matashi zai tai shi aikin fawa da komi da komi zai dawo ba ga alamun jini ya ɓata mai jiki sosai kamar yadda aka ganin kace kace ga waɗanda sun kai irin wannan. To in mun ka dawo kuma ga abin da ya shahi yau, ita kuma amfanuwa da abubuwan da sun ka shahi ƙila kafafen sadarwa na zamani da kuma ci gaban yanar gizo da an ka samu da kuma a fasaha ƙere-ƙere, za ka ga cewa akwai waɗanda sun yi arziki ta hanyar amfani da wannan technological advancement da an ka samu yanzu. Waɗannan fasahohi na ƙere-ƙere na ci gaba da an ka samu sun yi amfani da sun ci gaba. Wani ma za ka ga wata sana'a shi kai ta jiya, ƙila wani suya ƙosai ya kai, ko kuma a'a yana sai da ƙwai da ƙwai, ko kuma a'a yana sai da abinci wurin sayi abinci gare shi, ko kuma a'a goro ya kai saisuwa, ko kuma a'a shadda shi ka saisuwa, ɗinki shi kai, amma ya ci gajiyar waɗanga ci gaban da an ka samu na fasaha, ya gyara kasuwanci ne, duniya ta gane shi. Yana nan Sokoto amma sai ka ga yana wanda a wani gari ɗinki, wani ma har wanda a wata ƙasa aka turo mai ɗinkuna a ce in ka yi ka ba da saƙo a kai kaza, za a sa su wuri kaza, a kai su wuri kaza. Lahiya lau. Sai ka mamaki wanda a Ingila yana sa sabon shadda da ɗinkin Hausa lahiya lau.
Wani na ya ɗauki kasuwanci nashi da muhimmanci ya shigo ya gani. Yanzu in ka diba ko oda za a misali abin gada a mutum na sai da wani abu, kila musamman mata, kana son ka sayi wani abu sai ce to yi placing order. Kai placing ɗin order da komi da komi, ta tabbatar da cewa ka tura mata kuɗinta da komi, ta ga evidence of payment ɗinka da komi, kuma sai a to a turo maka kayanka. Ba ka taɓa ganin ta, ba taɓa ganin ka ba, amma mi ta unhwana da kafafen sadarwa na zamani, ta unhwana da a ci gaban da an ka samu na fasaha da ƙere-ƙere, wannan ya taimake ta. Waɗannan fasahohi ɗin sun taimake ta ta faɗaɗa kasuwancinta. So da za a ɗauko waɗanda sun kai irin sana'o'in jiya su taho su ɗauki wannan abubuwa inda kuma matasanmu da an na yau a ajiye duk wata hayaniya ta shiririta da wani kalle-kallen bidiyon shiririta ana ta dare dare da mi da mi, a tsaya a dibi ina na za a unhwani da wannan abin don a ci ma rayuwa gaba.
To Mallam Hamidu, a halin yanzu wace hanya ya kamata a bi domin ganin an bunƙasa rayuwar matasa ta yadda za a zaburar da su sai su miƙe da gudu?
Matasa ba su kasa ba. An kasa matasa uku, kashi biyu da rabi suna nan sun tsayu. Daɗaɗɗe suka kowane suna tsaye ɗan harta sun ɗan shi kai sami mai ɗan tunkwaɗa shi saboda shi kai ga wani wuri. Sauran suna son hakasa kuma suna son ka yawa ta suna an ka gani haka da ƴan huskoki. Matasa gaskiya suna buƙatar pushing yanzu saboda ƴan kaddiba yanzu inda ake ya bambanta. Yanzu sai ga matashi ya fara tafiya Nijar. Wani ya tallabi kayayyaki zannuwan gado, wani shi mishe shi kai su Nijar shi su shi dawo. Wani za ka ga tallabi kayayyaki ya tafi da su kasuwa gada aka ta ce ana can kasuwanni yana ci suwa don shi an shi kare mutuncin kai na shi dawo. Yau irin misali wanda adda jarin naira kila 20,000 ko 30 ko 40 ko 50 ya fara sana'a indomi, ya ajiye girman kai da komi, ya yi karatu ne kuma baka to aka mai turanci ka ta san mai da hankali, amma yana wannan sana'a din ya an ka samu wani ya ƙara mai jari ya samu mishi wani wuri inda zama ba a taimake shi ba.
Haka kila ma ba mamaki ya buɗe restaurant daga ana cewa Mallam Hamidu Kitchen yau kayan gosi
Daga nan a ce Mallam Hamidu Restaurant, Aluta Restaurant. To pushing ne ake buƙata. Wani kuma shawarwari kawai yaka buƙata da ƙaurawa abokai na tare da shiya. Matsalar da matasa ka samu yanzu, matashi ya ɗauko wani abu wanda yake na ci gaban rayuwa ta yana na tare da shi za su fara kushe shi. Yanzu ni misali aka gani na ɗauko sana'a ƙila misali in sai da ƙila in suya ƙwai da ƙwai ko kuma in sai da ɗatu wanda yana sai sosai fa, ko in sai da masa, sai a ce wai ji wai. Haba haba Hamidu, don Allah za ka to kama ba a san cewa haba haba Hamidu ɗan nan girma na ƙwara gwada na in bi da sana'a yi. Yanzu ina da sana'a da shi na a girma na ba wai in to ina yin ta ba, komai zaman ta karama tana kare mutunci saboda tana hana ni in ci bashi, tana hana ni in ci haramun ɗan wani, tana hana ni in ci haƙƙin wani, tana hana ni in tafi roƙo.
Haka.
Duk yadda an kai zai zamo buƙatunka sun ɗan sassauta bisa ga inda sun kai to in kana da sana'ar da kake. So akwai hanyoyi da yawa inda ya kamata a ce su matasa sun bi. Yanzu in mun ka dibi waɗannan a fasahohin da an kai magana, akwai soft skills, akwai 'yan sana'o'in da aka yi inda ba su ma buƙatar ƙarfin jikinka sosai ko buƙatar wasu kuɗi sosai. Yanzu misali ka taho ka koyi abin da aka ce ma tattara rahoto. In ka koyi tattara rahoto ya zama kana samu wanda zai kama ma kuna aiki tare da shi, ya kana ɗan rage mishi ayyuka. Ka iya wannan report ɗin nan. Lahiya lau in ya tayi wani abu ya yi wasu ayyuka da komi da komi kana so a haɗa mai rahoto sai shi baka wannan aiki ɗin. Ka taimaki kanka ba tare da ka tai ka wahala ka yi komi ba, a tsaya ana kai karatu. Akwai abin ga online platforms da yawa waɗanda ana koyon karatu da su, ana certificate sosai, kuma in ka yi su dole dole na sai an samu wanda ka buƙata abin da ka karanta. Dole na sai an yi aiki da kaiya. Dole wani ya iya problem solving, shi a dai samu ala amma shi to shi samu mata mahita, shi ɗaya abin da ya ƙware gare shi.
Irin su Umar ɗan Anini da
To kaga shi iyaka ka samu ma'ala ka kawo mai, to ga inda ka samu ala nan ga a kawo asusun ka na sadarwa da mi da mi da mi, shi tsaya shi gyara maka da komi da komi. Wani kana son ka isar da sako ga al'umma sosai, amma ina za kana kai sai ce to taho mu zauna mu yi haɗaka da komi. In yayi rubutu ga Facebook kana iya ganin sama ga mutum 200,000 sun ganai lahiya lau sun karanta saƙon nan, saƙo bai isa ba.
Ya isa.
Kaga wannan shi ya ɗauke shi matsayin sana'a. Idan haka matashi bai da dalilin shi cewa bai da sana'a yanzu, babu dalili. Bai ma dace wai sai ka jira wani ya pushing ɗinka ba. Tashi da ƙafafunka ka fara tahiya, an ka fara zambiya, wannan tahowa shi riƙa hannunka shi taho mai sauri mu tahi. Matsala ƙwara guda a ce an isko ka zaune darɓa na wuri guda. Akwai damammakin da zaka ɗauko yanzu ka kaɗa wani cikin dukiyar ka shahara kasuwanci. Yana shiga cikin dukiyar nan ta ƙoƙarin zai shi durƙushe ka shi shiga da kyanai. Bai tsayawa shi tsaya shi tanada shi adana rayuwa ta shi a dole shi na cikin dukiyar wani bar shi har ɗanka manyan shaddodi, shi har raka manyan wayoyi, shi har kada manyan hullunoni, shi har sa takalmi masu tsada, turare masu tsada. Yau ka gane can ɗi, ka gane ga can ɗi, ka gane wanga hotunan, ka ga wancan hotunan. Kai da aka kai ka tsaya kula da dukiya ka gina kanka kuma ka ɗan samu inda ka dogara da kanka, kai ka irin wa'annan abubuwa. Ba hana ka sa sutura ba, ba.
Ba ana ka riƙa abin ƙwarai ba in ka samu dama, amma bari ka gina kanka. Waɗannan abubuwa ɗin suna daga cikin abin da ka sa sai ka ga ba a cika ma tsayawa a dibi matasa in sun ka ɗauko. Amma ƙasashen da sun ka ci gaba inda adda matasa da sun ka san ciwon kansu da hankalinsu da komi da komi, za ka ga akwai waɗanda suna da dukiya. Jiran suka a samu wanda adda idea, wanda adda fahimta na cewa ga wani abu da naka son in da zai iya kawo ci gaba. Shi ta tsaya gaba gare su, shi bayanai, shi bayanai, shi bayanai, shi sayi zuciyarsu, shi sayi fahimtar su har su yadda da cewa lalle wanga mutum na, ko kuma a'a lalle wanga jari na, a'a lalle wanga kasuwanci na inda muna iya sa dukiyarmu ko mu taho mu samu ci gaba. Ta haka nan sai ka ga cewa an taimaki matashi, matashi ya zo da idea ɗitai, ina da idea in yi kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Misali, akwai matsalar yawan ledodi cikin shiyanmu, a'a ko kuma a jihar Sokoto akwai matsalar yawan ledodi gare ta. To sai a to a yi inda za a yi wani waste recycle company inda za a rinƙa tsinto ledodin nan a to a kawo su, a zauna a gyara su, a yi wani amfani da su. A tsinto robobi a to a kawo su, a tsinto takalmi a to a kawo su, a sarrafa su domin wani abu amfani na daban. Idan an ka samu irin wannan mai wannan fasaha ɗin, za ka ga cewa akwai waɗanda suna shirye su to su taimaka mishi, su ba shi duk wani goyon baya da yaka buƙata don shi irin wannan ɗin, kuma ka ga ya taho ya amfana. Wani zai iya cewa to akwai shara da yawa, ya za a yi mu to mu kira al'umma mu wayar da kansu kan tsaftar muhalli? Ya za a yi wannan tsaftar muhalli ɗin? Mu mun taho da mahita, ƙila za mu kawo dururuwa mu aje su. In muka kawo waɗannan dururuwa mun ka aje su, a to kowa bakin garka tai za mu aje. In aka kawo wata ya ƙare ko kuma sati ya ƙare, za mu to mu ɗauki waɗannan dururuwa ɗin, ƙila ka ba mu 500 ko kuma ka ba mu ₦1000, mu kuma za mu ɗauki dururuwan nan na shara mu tai mu zube su kuma mu dawo mu kawo maka duron kanmu ko mu aje maka. Yanzu irin wanga matashi duk wanda ɗauko irin wanga idea ɗin, za ka ga akwai waɗanda shirye suke su taimaka mai, su ba shi goyon baya da kuɗin su ma don ya tashi ya ci gaba. In ya ci gaba sai su ware su kamar za su yi investing cikin idea da aka gare shi na ko cikin lamura dai. To yanzu ba mu da irin waɗannan matasan matsa su wannan tunanin. Kowa tunanin da suka yawan dai yau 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 in kuɗi. Ko an ka cikin dukiya ne in murƙushe shi in yi kuɗi da ita.
Malam Hamidu, ya kake kallon wannan hangen sama da wuri wanda wasu matasa ke yi?
Wato yana da kyau mutum shi gane cewa in dai baka iya hankuri ga rayuwa, to ka ɗebe ci gaban rayuwa cikin zuciyarka. Magana ta gaskiya, in baka iya hankuri da rayuwa, to ka ɗebe magana ci gaban rayuwa cikin rayuwarka. Baka da shi ya. Saboda ko cikin gidanku ma ka san akwai bambanci. Dan wani fari an ka halicce shi, wani kuma baƙi an ka halicce shi. Ta nan ɗaya ya kamata ka gane cewa Allah ya halicci mutane mabambanta da damammakin rayuwa mabambanta. Don haka bai zamo dole cewa wai dan wane ya sa sutura kaza ba, ni sai na sa irin ta za a ɗauka ta da muhimmanci a kalle ni da girma. Ka tai kai casual dressing ɗinka Alhaji, ɗan yadin ka da a gare ka ₦300 300, sashi ka hito ka. Haiba da kwarjini daban suke, gina su akai. In ka gina ka tsare gaskiya da komi da komi, ka tsaya ka gina kanka, ka yi abin da ya dace, ka nemi ilimi, ka tsaya ka yi hulɗayya kyakkyawa da mutane. Saboda ban matsala aka samu da mutane yanzu, wanda ya ji an ce mai kwamarar na shi kenan sai shahara mutane tsageranci. Da an ce ma wani activist na shi komi an ka siya ta yawa mutane maganar banza. Kwamaranci ba hauka na ba, ba stupidity na ba, activism ba rashin kunya na ba, ba rashin tsoro na ba, akwai tsoro. Ya kamata ka san cewa ga wa'annan da kai da komi da komi. To duk ta nan ganin cewa wai mu aje wanga ɗin, sai mu dawo ga cewa dole tun da wani ya sa tuwahi kaza, ni ma sai na sa irin su. A za a yi in same su, in ban same su ba kila in ta in yi roƙo, ko kuma in ta in yi sata, ko kuma in ta in yi lalaci. Allah ya tsare shi kare, lalaci daban-daban ake yi yanzu, ba sai mun kama suna mun haɗi ba. Amma matasa sun ɓata rayuwa cikin waɗannan abubuwa ɗin, kuma kwaɗayi na duk kwaɗayi na kai su ga wannan. Baka da gashin wani, baka kitson wani, baka askin wani. Sai ka tsaya ga matsayin da Allah aje ka, tunda Allah bai gama da gyara rayuwarka ba, bai gama da gina rayuwarka ba. Gina kana anna ana yi, ka san inda za ka kaiwa. Kila ma kwamishinan da ka to yanzu misali ka yi karatu da ɗaya tai, gobe Allah shi ka matakin da kana za ka taimakon ɗin nan tashi ko ɗan nan nashi. A kai ka wani wuri inda yaron nan bai kai ga wannan ba, saboda mi? Ka tsaya ka yi karatu. Shi yasa yana da kyau in ka tafi makaranta, baka dibi abin da wani ka ci, baka dibi abin da wani ka sa, ka dibi dabarun da wani ka yi yana cin sa'a karatu ne. Ka tsaya ka gani wace irin fahimta ta ka tsaya sani, wani irin hanyoyi na shi ka bi wurin tsayawa shi fahimci karatu, shi tsaya cikin aji shi karatu don shi fahimci inda zai nashi na. Amma bai zama wai wajibi don wane ya sa sutura kaza ni sai na sa sutura kaza ba. Wannan cewa sai wane ya sa sutura kaza na sa sutura kaza shi na kaɗa mutane cikin mummunan yanayi. Ka to ka zauna kana ta zurfin tunanin ya za a yi, dole sai ka ɗinka irin gizinar wani, sai ka ɗinka miro irin ta wani, sai ka riƙa waya irin ta wani, sai ka sa turare irin na wani, sai ka riƙa kuɗi irin na wani, sai ka hau mota irin ta wani, kuma sai ka hau mashin irin na wani. Ka jira ka ci gaba da yin abin da kaga kana iya yi wurin gina rayuwarka.
Gobe Ubangiji sai ya tashi maka hanyoyin da za ka to ka kai ga sa irin suturar nan ta wane, ko kuma ka sa wadda ta tashi. So tari da an sha tashi ka ga matashi ya tashi ba wani ƙarfi gare sosai ba, amma kuma cikin iya Ubangiji dare ɗai sai ga Allah ya to ya azurta abi ne, saboda Allah ka azurta ba wani ka azurta ba. In ka hankuri ka ci gaba da nema, lalle insha Allah gobe samu za ka yi. So bai zama wajibi dan ka ga wani ya sutura iri kaza ba a ce kai ma sai ka yi sutura iri kaza. Ina abin da ya kamata shine idan ka ga wani rayuwa ta ci gaba, to ka tsaya ka yi tunanin kai ya za a yi taka rayuwa ta ci gaba. Da mi da mina na waɗanda irin hanyoyi na bi waɗanda sun ka dace ta gehen hulɗaya da mutane masu mutunci, ta gehen gina kai ne, ta gehen karatu, ta koyon wasu sana'o'i, ta waɗannan ɗin kai ma sai ka ci gaba. Gobe za ka sa suturar da wani wancan da ya sa can ka ga sha, shi ma sai ya ga sha irin suturar da ka sa.
To Mallam Hamidu, a gurguje waɗannan matsalolin na rashin dangana da godiya da wasu matasa suka sa kansu ciki, ina ne mafita ko kuma mene ne mafita ga waɗannan halin?
Abubuwa guda uku na. Mutum da ya sa tsoron Allah ga rayuwa ta. In ka sa tsoron Allah ga rayuwa ka, to za ka fahimci wannan rayuwa ɗin. Abu na biyu kuma ka sa haƙuri. Lokacin da kake wannan haƙuri ɗin kuma ka ci gaba da nema. Ka koyi wasu sana'o'i kuma ka tabbatar da ka yi karatu. Duk inda an ka tai akwai bambanci tsakanin wanda ya karatu da wanda bai yi shi ba. Dole sai an gane maka shi wani wuri, kuma rashin yin nan na ci zai sa ka samu a wata matsala inda za ana gobe. Bayan ka karatu kuma ka kyautata zamantakewar ka da mutane. Saboda yau wanda ka gani ko haɗu da shi cikin motar tasha tare da shi ya kwanta wani wuri, wallahi na yawa gobe in ka tafi wani wuri da wata alfarma ta wani aiki da za kana ka tafi ka interview ko na makamancin haka nan, ka isko shi na a wurin nan. To in ka kyautata alaƙa tsakaninka da kai da mutane, ka ci gaba da mutunta mutane, wani nan wurin nan zai gani irin mutuncin da aka gare ka da hulɗayar da aka gare ka da al'umma, shi ci cewa lalle ka yi mishi himma ka ta mai, saboda baka zauna ka ce dole sai a ma ba. Ka tashi kana gwada yadda za a yi ka taimaki kanka, sai ka ga cewa Allah ya datar da kai da mutane. Akwai mutane da suna jiran irin waɗannan, suna da wannan rayuwa mai kyau na jiran su ga cewa lalle wanga mutum na wanda yake na da ilimi, yana da fahimta ta rayuwa, yana da fahimta ta addini, mutum ne kamili wanda za su iya sawa ga jikinsu su haɗa shi da kasuwancinsu ko kuma aikinsu ko wani abu makamancin haka nan. Suna nan, akwai su, suna nan da yawa. Mu Allah ya haɗa mu da wasu, kuma mun san akwai saura waɗanda Allah bai haɗa mu da su ba, waɗanda zai haɗa wasu da su ba. So in mun ka riƙe waɗanga abubuwa da an ka riƙe tsoron Allah, an ka riƙe hankuri, kuma aka riƙe kyautata ma al'umma, aka riƙe samun addu'a iyaye da komi da komi, to insha Allah za a samu a wuce inda ake.
To daga ƙarshe, wane saƙo kake da shi ga matasa?
To a saƙon da nake da shi ga matasa shine kamar yadda na faɗi na farko dai, mu ji tsoron Allah ga zamantakewa. A mu tashi mu ci gaba da nema, kuma nema na mai kyau. Ba wai ka tai ka ce a loce ya alojan da sai ka yi arziki ba, wallahi. Ko da bala'i ko da mina na sai ka arziki, ba a arziki ko da bala'i. Ka tai dai ka samu sana'o'in da suna nan ana yi masu kyau, waɗanda suna samar da arziki lahiya lau, kuma ka yi hanƙurin nema. Babu wanda taɓa ci gaban rayuwa haka ɗaya gaban za su same shi. Babu shi. Dole sai ka tsaya ka nema. Ko haihuwarka an kai an ka ma dukiyar nan, sai da ka jira ka girma sannan ka fara kashin ta. Don haka sai da ka bi wasu abubuwa ka iya kashe kuɗin nan, ka iya fahimta inda ya kamata ka tai, sai da ka karanci dai wani abu, sai da ka koyi wani abu, sannan ka iya taya kashe dukiyar nan. Mu tsoron Allah, mu biɗi ilimi kuma sosai, musamman na addini yanzu. Wallahi matasa na matsalar ilimin addini sosai, mazan mu da matan mu muna da matsalar ilimin addini. Mu nemi ilimin addini nan sosai, shi zai ƙara gyara rayuwar mu, mu san cewa ga daidai da ba daidai ba, kuma ga abin da ya kamata mu yi, ga abin da bai kamata mu yi ba, ga wanda ya kamata mu alaƙanta kanmu da shi ya maraɓe shi, ga wanda bai kamata mu alaƙanta kanmu da shi ba, ballantana mu yi magana raɓatai ko wani abu.
Malam Hamidu kenan da ya kasance da mu a cikin shirin Inuwar Al'umma. A madadin shi kansa da Nuhu Abubakar Dambuwa da ya tattauna da shi. Maryam Musa Ali nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Amhak TV a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X, Twitter da sauran kafafen sadarwa.